Haƙƙin namiji ne ya ba matarsa kariya gurin tsare mutuncinta da girmama ta tun daga gurinsa, sannan ya tsare mata mutuncinta a ɓangarensa, ma'ana danginsa, kar ya bari kowa ya ci zarafinta, kar ya bari ƙannensa su ci mutuncinta, kar ya bari maƙota a ci zarafinta. Wannan haƙƙin a wuyansa yake. Akwai namijin da zaka ga ya siya matarsa wannan, ya siya mata wancan, ga ƙaton gida ya kai ta ya ajiye ta, komai ta fi ƙarfinsa, amma ba ta masa biyayya. Abin da ya sa baya, in ka bibiya ba ta masa biyayya, baya ganin girman mahaifanta. Haba ya kai ɗan uwana, tun da ka riga ka auri ‘yarsa, ko da ka girme shi, ai ya riga gaba yake da kai tun da ya ɗauki ‘ya ya baka. Ya kamata ka ga girman mahaifanta. Wata matar duk sanda take maka, daga ta fahimci baka ganin iyayenta da kima, wallahi ta daina ganin mutuncinka. Kamar yadda ya faru a wata baiwar Allah, sai ta ari wayan mai gidanta, sai ta kira mahaifinta a waya. Bayan ta kira shi, sai ta kai masa wayar, sai ta tadda baya nan. Sai ta ba abokiyar zamanta, dama ɗakin take, ce ga shi dan Allah wayarsa ce na karɓa na kira mahaifina. Idan ya zo ki ce ga wayar na kawo masa. Me ya faru, me ya faru? Halin mata. Sai ta ɗauka ita ma sai dialing ɗin lambar mahaifinta. Sai ta ga sunan babanta ga tsaltsal ya sa Audu. Sai ranta ya ɓaci. Da ya dawo suka dinga tashin hankali ita da shi. Sai zo yake ce ɗaya abokin, me yasa kika ɗauki wayata kika bata? Kin haɗa faɗa kin ji daɗi. Ta ce me ya faru? Sai ya ce to ta saka lambar mahaifinta ga an sa Audu, ta ce ke kuma naki na sa baba. Ta ce gaskiya baka kyauta ba kai ma, ai bai dace ba abin da kai. Kun san me ya faru bayan ta haɗu da kishi ta? Ce wance ashe kuma abin da ya faru ke. Ta ce me ya faru, me aka yi? Ta ce wai mahaifinsa da aka kira waya, ashe mahaifinki haka ya sa masa. Ta ce me, ai sunansa ne. Ta ce to amma ya ce min ki. Ta ce ni ban ɓata raina ba, kin san halin mata irin wannan barikin da ake yi ta basar. To amma bai kyauta ba, wannan abin da za ta riƙe shi a zuciyarta, wallahi zai rasa abubuwa da yawa a gurinta. Don haka ganin martabar matar da kake aure yana da muhimmanci. In dai ka riƙe martabarta da iyayenta, kuma duk abin da zaka ba mace ka kiyaye lafiyarka. Zaka ga wani namijin ya nemi mace komai amma bai san yadda zai yi tarairaye ta ba. Wai sai ya ce ni bana son damu, bana son damu mace dinga niƙa ta. Haba ɗan uwa. Idan bata na niƙe ka ba, wa zai na niƙe ka? Matarka tana buƙatar kulawarka yadda kake buƙata, ita ma tana buƙata. Ka ja ta a jiki. Inda Larabawa suke kullum zaka ga mace duk tsufanta tana habibi yana habibati. Suna maƙale da juna Larabawa. Haka zaka gansu ba sa rabuwa. Don Allah maza ku gyara. Ku dinga yaba wa matanku. Duk abin da matarka ta in ce kwalliya ka yaba mata. In shigowa ma kai gida, salamu alaikum, kaga ta canja. Ranki ya daɗe, me aka yi miki? Ko kuma baby na, me ya faru? Na ga duk kin canja. Ko baki da lafiya ne? Ba na so in ganki a haka, ni hankali na ba zai kwanta ba. Ko a kwance yake ka faɗa mata haka ta ji daɗi, at least ta san ka damu da ita. Amma namiji zai shigo gida, zai ga matarsa tana zaune a wani yanayi, zai ce to ke kuma fa kai, wani ma ba zai ce ki ko gaba kawai zai yi mata. Ko me yake damunta ma ta mutu. Shi yasa mata depression ya musu yawa. Mata depression ya musu yawa, ciwon damuwa. Kuma wallahi duk maza ne suke saka musu. Rashin kulawan nan da kuke gani, mace tana buƙatar lokacinka, sai ka je ka kai dare baka dawo ba. Ya kamata ka dawo gida akan lokaci. Ka zauna da matarka, ku tattauna, ka ji me damuwarta. A nan za ku ɗan yi hira, ku ɗan yi exchanging ideas. In tana da problem a nan za ka sani. Amma ka tafi ka kai dare ka dawo a makare. Ina za ku fahimci juna kai da matarka? Wallahi mace duk kuɗinka, duk sarautar. Maza don Allah ku sauke nauyin da Allah ya ɗora muku. Ku ba matanku lokaci, mace tana buƙatar lokaci. Duk kuɗinka, duk sarautarka, duk mulkinka, duk iliminka, idan baka ba matarka lokaci da kulawa, wallahi ba za ka taɓa gane kanta ba. Ka ba ta lokacinka, ku tattauna. In shawara kake nema, ka nemi shawararta. Ba don baka da mai baka ba, amma matarka ta fi kowa kusanci da kai. Maza masu wayo su suke investing ɗin matansu saboda sun san ba a san waye gawar fari ba. Ko da bayan ba ransu sun san cewar wannan matar ita za ta riƙe maka ‘ya'ya ta yi lasting. Shine tun a farkon auren, a tubalin gina shi da farkon neman auren har zuwa fara shi, an fara shi ta farkin Allah da manzon Allah. Ma'ana sanda kuna tsakiyar soyayya kuna tuna Ubangiji, za ka tashe ta ta yi sallar akan lokaci. Sannan matarka za ka tashe ta sallar asuba, sannan za ka tashe ta za ku yi nafilfili tare.
Sannan matarka za ku dinga hirarraki na Sayyidina Rasulullahi da tarihe-tarihe. Sannan za ku in ka je ka jiyo wa'azi, za ka zo ka kunna mata ta ƙaru. Sannan idan wani abu ka jiyo a majalisa na alkhairi, za ka kawo gidanka, za ta ci, za ta amfana. Sannan to idan kun samu matsala, sai Ubangiji ya kawo muku agaji a cikin al'amarinku. Za ku ga abin za a samu matsalar, amma abin zai sauƙi. Amma idan ba ku saka Ubangiji ba tun a farkon tafiyar, to lokacin da kuka shiga matsala, Ubangiji ba zai kawo muku agaji yadda kuke so ba. Saboda dama can sanda kuna cikin ni'ima da soyayya da farin ciki da sururi, ba ku tuna Ubangiji ba. Shi yasa ake so a sanda kake cikin ni'ima ka tuna Allah, a sanda kake cikin matsala sai Allah ya kawo maka agaji ta inda baka tunani. To akasari abin da yake kawo matsala a gidan aure shine duk lokacin da ɗaya ya taso, to ana so ɗaya ya sauka. Shine gaskiyar magana. Kuma idan ma ka auri mace kuka zauna kuka saba, za ka ji baka wani marmarinta, baka wani abu. To abin da ake kallo shine wannan rahma ɗin, muwaddatan wa rahma. To wannan rahama ɗin ita za ta yi aiki a lokacin. Za ka ga to ko mai matarka ta rasa sanda ka auro ta, da kyanta da dirinta da komai da komai, to lokacin da matarka ta rasa wani abu, sai ka kalli baya: ai da ba haka na auro ta ba. Sannan lokacin da za ta aure ni, ta bar wani, ta bar wani, amma ta zaɓe ni. To a wannan lokacin sai ka ji tausayinta ya kama ka, don ta rasa kaza, to ai bara in zauna da ita a haka. Aure. Abu guda biyu ne yake riƙe zaman aure: muwaddatan wa rahma. Muwadda ita ce farko farkon soyayya. Kana son ta, tana son ka. Za ka ga namiji na nuna mace soyayya kamar ya haɗiye ta, amma da zarar an shiga gidan auren, sai ka nemi soyayyar ka rasa. Sai in yi wani abun, sai mace dinga cewa, a'a, kamar ba wannan ba ne wanda yake mararina yake so na. Yanzu tsakaninka da matarka sai baƙaƙen maganganu, ba ka son ta ji samun ka, ba ka son ta ji rashin ka. Wannan ba daidai ba ne ba. An san farkon aure soyayya ce, amma tsakiyar aure haƙuri ne, ƙarshe ƙarshe bautar Allah ce. Abin da yasa na ce farkon aure soyayya ce, sanda kuka yi aure kuna son juna, kuna mararin juna, amma da kun fara zama, halin kowa ya fara fitowa, mara kyau da mai kyau, sai ka kana haƙuri da ita, ita ma ta fara haƙuri don ta fara tara 'ya'ya da kai. Amma daga ƙarshe ƙarshe sai dai a dinga kallon Ubangiji, bautar Allah kawai muke, ba wai don wani abu ba. To dama ka yi shekara 60 da mace kuna rayuwa, ai magana soyayya ta ƙare, kun riga kun zama 'yan uwa, kun riga kun zama 'yan uwantaka. Ita kuma soyayya 'yan uwantaka daban take. Allah ya riga ya haɗa, an zama uwa ɗaya uba ɗaya. To don haka abin da yake sa aure ya lasting shine tun a farkon auren a tubalin gina shi da farkon shi zaman aure. Ya kai ɗan uwana, ba an yi shi ba ne domin a cutar da wani daga cikin ku, an yi shi ne domin a samu muwadda da rahama. Mazaje na wannan zamanin, za ka ga namiji iya namiji, amma wani baya iya ci da iyalinsa. Wani kuma zai kawo wa matarsa iyakacin kayan masarufi ne gida, amma ba zai kawo mata abubuwan amfani ba, sai dai ita ya barta da wahala. Sannan kuma ya ce yana sa ran ta biyayya a gare shi. Wani kuma namijin zai kawo matarsa muhalli, zai ba ta abinci, zai ba ta motar hawa, dukkan wata ni'ima da ake wa mutum zai yi mata, amma baya ganin girman iyayenta. Ya kai ɗan uwana, ka sani, ita ‘ya mace, duk mulkinka, duk sarautarka, duk iliminka, idan har ba ka yaba mata kuma ba ka ba ta lokaci, to tabbas ba ta ganin ka da mutunci, kuma ba za ka samu abin da kake so a gare ta ba. Za ka ga ka wa matarka komai, amma ka kasa gane me yake damunta, ba ta maka biyayya, ba ka gane ina ta dosa, ba ka ba ta lokacinta, lokacinka ne. Ka ja ta a jiki, ka tambaye ta me yake damunta. Ko shigowa kai cikin gida, kaga ta yi gyaran da ake cewa gyaran sati ko gyaran wata, wato sanitation kenan, ta gyara nan, ta gyara can. Wani namijin ba zai taɓa yaba wa matarsa ba, balle ya ce mata kin yi daidai, na gode, kin gyara gida. A'a, sai ran da ta kuskure ba ta yi wannan aikin ba, sannan zai fito ya ce mata ai ba haka ba, ta yi ƙazanta ko ba ta yi daidai ba. Mata suna buƙatar yabawa. Mace za ta yi kwalliya, za ta yi kyau, amma mijinta ba zai kalle ta ya ce ta yi kyau ba. Haka wasu mazan suke. Ɗaiɗaiku ne masu yaba wa matansu. Kuma namijin da yake yaba matarsa, zaka ga matar tana samun kusanci da shi. Zaka ga suna shan soyayya shi da matarsa, suna missing ɗin juna ko fita yayi. Amma za ki ga mace namiji baya nan bata damu ba.
Ko ya dawo gida da ya dawo a makare, lokacinka ba za ka ba matarka ba. Mata suna buƙatar lokacin ku maza. Sai dai ka shigo gida a makare, duk lokacin da za ka ba matarka ka je ka ba wa 'yan majalisar ku. Kun je kun yi hira, kun yi shewa a majalisa. Amma matarka ta sunna ba za ka zo ka ja ta a jiki ku yi wasa ku dariya ba. Wata ma ta rungumo ka ce sannan ka ce da Allah kina ganin yara? A'a. Ba zai yiwu ba. Abu biyu ne yake riƙe maza, ku ji tsoron Allah. Ku rufa wa matanku asiri. Ku tausaya musu. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wasiyoyinsa na ƙarshe-ƙarshe wanda yake faɗa kafin wafatinsa yana cewa ittaqillah fin nisa, ku ji tsoron Allah akan matayenku na aure. Sannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammad. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa fa innakum aqastumuhunna fi amanatillah. Duka matan da suke cikin gidajen aurenku kun mallake su ne bisa amanar Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan duk wanda ya ci amanar matarsa ta aure, ko ya tozarta ta, ko ya wulaƙanta ta, ko ya ci mata zarafi, ko ya ci amanarta, ba amanarta ya ci ba, ba amanar iyayenta ya ci ba, ba amanar ‘yan uwanta ya ci ba, ya ci amanar Allah subhanahu wa ta'ala ne. Kuma duk wanda ya ci amanar Allah subhanahu wa ta'ala, to amanar Allah sai ta ci shi. Ya ku mazaje, ku dinga yi wa matanku adalci, ku ja su a jiki, kyautata musu, ku bi umarnin Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba ku amana, wanda ya halatta musu farjin, wanda ya halatta. Akwai mazan da da yawa akan su ƙara kishiya matansu ba sa so, gwara su je su ta zinace zinace da 'ya'yan mutane. Kuma ƙarshe abin da kansu yake dawowa. Ya ƴar uwa, ina wayo a nan? Kin hana mijinki ya aure a matsayinki na kina ganin kin cika kin ƙasaita. Kin hana shi ya aure, yana buƙatar aure. Ya fita yana ta aikata zinace zinace, ƙarshe zinar ta dawo cikin gidanki. To ta dawo gidanki bana, tunda Allah ya alƙawarin cewa duk wanda ya sai an masa. Ya je ya ɓata 'ya'yan wasu, ke kina zaune ga ki matarsa, mutuncinki a waje a titi ya zubar, sannan ya je ya ɓata 'ya'yan wasu, sannan kuma ke naki 'ya'yan ki ce su tsira? A'a, ba zai yiwu ba ai. Don haka wannan kishin 'ya'ya mata duk in muka gama shi, ƙarshe kanmu abin yake dawowa. Akwai wani bawan Allah da ya biye wa 'ya mace, duk da cewar an tabbatar ba wai iya ƙin kishiyar ba ne ba, har da ma sihiri ta haɗa masa. Ya ce wa matarsa yana buƙatar ya yi aure. Ita ko matan nan saboda tana son zama da shi, saboda Allah ya yassare masa wani abin duniya, tana tunanin daular da take ciki suna yawon ƙasashe ƙasashe, ita da to karfa a kawo wata ta wannan arzikin, ba ta son wani ya raɓi mijinta. Shikenan baiwa Allah nan mijinta ya ce zai yi aure. Sai ta ce ita wallahi ba za a yi mata kishiya ba, ita ayyarfi ne. Ita a matsayinta yanzu a ga an mata kishiya, ai ƙawayenta wallahi duk ba su da kishiya, mutuncinta ya zube. Ta ce wallahi ba a isa ba. Shikenan ta shiga yawon bokaye. Ta ɗaga hankalin mijinta, ce ita wallahi ba za a mata kishiya ba. Sai miji ya ce to shikenan. Ta ce to in ma mace yake buƙata, ai ga ɗan uwansa nan da yake riƙo, saboda tsabar ta gama da shi, ɗan uwansa yake riƙo shekara tun tana 'yar shekara 7 yake riƙonta, ta zama 'yar shekara 17. Ta ce wai ya fara neman wannan yarinya. Saboda an gama da shi, kuma shaiɗan ya riga ya shiga zuciyarsa, sai ya nuna mata shi da farko dai a'a, sai tuna masa ai menene, ai akan ya je waje yawon iskanci gwara ya nemi wannan yarinyar. Ta dinga tura masa ita ɗaki, duk wani aikinsa sai ya zama da cewa ta saki ragamar aikinsa a hannun wannan yarinyar. Duk wani aiki da ya shafe shi to ya koma hannun wannan ƴar tasa, wannan yarinyar ɗan uwansa. Ita ce za ta shiga ɗaki ta yi masa gyaran ɗaki, ta ba shi abinci. Duk wani abu da ya shafi mijinta dai ta miƙa al'amarin a hannun wannan yarinyar. Ta dinga haska masa ya nemi wannan yarinyar. Ƴar ɗan uwansa ce wacce ya rene ta tun tana ƴar shekara 7 take gabansa, mahaifinta ne ya rasu aka bashi ita amana. Sai ta kai ta kawo ya fara cin wannan amanar. Ya fara neman wannan yarinyar da alfasha. Kuma yarinyar ta nemi ta gaya mata, Sai ta gwale yarinyar kamar ta nuna mata cewa ita bata ma gane me take cewa ba. Ta ci gaba kuma da tura ta, tana haska mata cikin al'amuransa, ta shiga ai babanta ne, ai kaza kaza, ta dinga tura ta gurinsa. Sai ta kai ta kawo an yarinyar nan ciki so uku ana zubarwa. Sai suka saka mata abin implant. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin tsarin iyali kenan. Sai likitan abin ya dame shi, likitan nasu na gidansu ne. Sai ya samu wani cikin sai, dan Allah ga wani amana zan gaya maka. Ni ko wannan yarinya ina ganin ta salaha, ba ta fita ko ina, ga tarbiyya ga ilimi, amma so uku kenan ana kawo ta ana mata abin nan, kuma gashi har an sa mata abin tsarin iyali. Dan Allah ka bincika ka ga yarinyar nan me matsalar ta. Ko da dan uwan nan ya fara bincike, sai ya gano ashe wannan mariƙin nata shine yake cutar da rayuwarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine ya je ga ƴan uwa, aka tada magana, aka zo aka fasa magana, kowa ya ji ta, aka zo taron family aka faɗa, ta tabbatar da haka ne. A take a gurin wani ɗan uwa ya tausaya mata, ya ce yana son ta, zai aure ta, ya ba da sadaki, aka ɗora mata aure a wannan lokacin. To ai masifar bata ƙare ba. Ba sai ya koma neman ƴaƴansa ba na cikinsa. Dama akwai ragowar ƴaƴansa ƴan mata guda biyu, sai ya koma neman su, duk su biyun kuma. To yanzu abin ya dame ta, ya ishe ta. Shi da take neman shawara wai yaya za ta yi. Ta ce dan Allah dan Annabi a duba lamarinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan kin shiga babban haɗari, kin shiga babban masifa. Na farko kin sa mijinki ya ci amanar Allah, ya shiga addini, ya keta alfarma addini. Sai da ta gama wannan aika aika duk ta cakun abubuwan da take neman wai yanzu ya za a yi na mafita. Duk wanda kake bibiyarsa, kake bin diddigin sa, wallahi tsanarka yake yi, ko mun san da yake maka, fita kake daga cikin zuciyarsa. Mata ba sa son bin diddigi, ballantana maza. Babu wanda yake son a dinga bin diddiginsa, ana masa bincike, ana bibiyarsa. Ko mace ko namiji, babu wanda yake son bin diddigi. Duk yanda mijinki ya kai da ƙaunarki, in kina bin diddiginsa, wai kina yi dan kina kishinsa ko dan kina son sa, to tsanarki zai yi, fita zaki daga cikin zuciyarsa. Duk wanda kake bin sa, kake bin diddiginsa, kake bin sawayensa, kake kokawar sai ka gano wani sirrinsa wanda yake ɓoyewa, to wallahi tsanarka yake yi, ko babu riba al'amarin. Akwai wata baiwar Allah take ta bibiyar wayan mijinta, take tafa kunnen numfashinsa. Da ya zo ya shiga ban ɗaki ɗauko waya, har ta dinga bi a hankali har ta san password ɗinsa. Rannan sai aka yi sa'a ya fita, ya manta wayar, sai ta ɗauka ta buɗe. Abin da ta gani a cikin wannan wayar ya ɗaga mata hankalinta. Ta shiga masifar da ta yi ladamar ganin abin da ta gani. Abin da yake ɓoye mata kar ta gani, ita kuma ta ga abin, sai ta ga cewar da kanta, ashe idan da mijina ya san wannan, kamata ya ce ma ya sake ni a kaina. Ashe a kanta ne ma abubuwan da yake ɓoyewar, ita kuma tana ganin su ta binciko me yake ɓoyewa. Ƙawarta, aminiyarta, mata aure wacce suke ƙulle-ƙullen su tare, take gaya mata sirrin mijinta, take ziga ta kar ta bi mijin, kar ta kaza, kar ta kaza. To ita take bin mijin nata a WhatsApp, take gaya masa duk abin da suke tattaunawa, kuma duk sirrin mijin da abin da suke kullawa na cutarwa da za a yi masa na asiri da makirci. Ta ɗauko wani abin hotonsa ma ta tura mijin, gashi wancan abin da take maka, tana gaya masa mijin ma fata ƙaunarka, har magana so take yi mutu ci gado, duk ta gaya masa. Chatin ɗin da suka yi, gashi wallahi so nake yi mutu ma ni in ci gado, duk ta tura masa. Amma duk ya gani ya daure ya ci gaba da zama da ita. Kuma take gaya masa cewar ni wallahi da zaka saki wancan, wallahi wancan ba mutuniyar arziki bace ba, ga abin da take aikatawa kaza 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 kaza, ni wallahi ina son ka, ni mijina azabtar da ni yake yi, da zaka aure ni da ka ga yadda ake kula da miji, ana tauye haƙƙinka kaza, ana tauye haƙƙinka kaza. Kuma duk abin da take faɗa gaskiya ne, hakan ake masa. Amma duk ya daure bai gaya matar ba ko bai sanja mata ba, amma ƙarshe ita ke bin diddigin sa ta ga me yake ɓoyewa a wayarsa. To da ƙarshe ta ga wannan ma abu kunyarsa ta dinga ji, tana jiran ta ga wani hukunci zai mata. Har mahaifiyarta abin da suka tattauna da waccan da suka je gidansu ta gaya mijin, amma a haka duk bai gaya mata ba, amma take bin diddiginsa. To zala wannan mai gari ya waya. Don haka mata, ku fita daga harkar wayan mazajen ku, kowa ya rayuwarsa. Tsakaninki da mijinki fatan alkhairi ne. Aure ma da zargi haramun ne. In ka kana bibiyar mutum kana zargin sa abu mara kyau kenan. Dan Allah mai wa juna adalci.
In ko baki daddara ba, ki ci gaba da gane gane, kya gano bala'in da yafi na wannan matar da ta gani. Ita gashi duk sirrinta da munafunce munafunce ta duk mijin ashe a tafin hannunsa take, a waya kuma yake, amma bai nuna mata ba, ya daure saboda shi namiji ne. Bai sake ta ba ko bai komai ba, amma ita take ta ga me yake boyewa, me yake boyewa. In ma maganar mace ce, ina ruwanta? Ba kyau bin diddigin dan adam, haramun ne, Allah ya hana. Da Allah mata mu kiyaye ƙarfinki, kamar yadda ya faru da wannan baiwar Allah. Mijinta baya son ta dinga ɗaukan masa waya, sai ta fara fakonsa, ta fara bin diddiginsa. Da ya shiga ban ɗaki, ta hau ƙoƙarin buɗe waya, har Allah ya bata sa'a ta gano key ɗinsa, ta gano password ɗinsa kenan da yake buɗe waya, ta karɓo wayar ta buɗe. Rannan ya fita, sai aka yi sa'a ya manta wayar, sai ta ɗauki wayar, sai ta danna password nan da nan, sai ta buɗe wayar, ta hau WhatsApp. Abinda ta gani a WhatsApp ɗin nan, ta yi nadama, kuma ta ƙara gane cewar rashin ganin shine alkhairi a gare ta. Wato aminiyarta wadda ta yarda da ita, ta ba ta amana da gaskiya, mata aure ce, ‘yar uwarta. Duk lokacin da su samu matsala ita da miji, ita ke sulhunta su. In sun samu saɓani da mijin, ita ke shiga tsakaninsu. Mijin ya hana ta, ya ce ki dinga riƙe sirrinki, ki daina gaya mata, amma furfurfur ta ƙi jin maganar mijin nan. Ita ke juya ta, ƙawar nan yadda ta gaya mata haka take yi. Shikenan, idan miji ya ce ai karki wa miji kaza, ai yawa ne ki masa kaza, ai raini ne, ai yarfi ne. Ba ta zaman lafiya da mijinta, ba ta gane kansa da kafafuwansa. Ita zatanta ma aure zai ƙara yake ɓoye mata, ta ɗauki wayarsa. Ashe wannan matar ce take gaggaya masa abubuwa akan ta, ƙarya da gaskiya. Har raka ta ce gun malami, ta ɗauko hotonta a gun malamin ta tura mijin a WhatsApp cewa ga ta a gurin malami ta je a yi masa asiri. Amma da shi namiji ne, duk ya daure ya cize, bai gaya mata ba, kuma yana kallon ta da abin. Amma ita ƙoƙari take ta biddigin ta ga me yake aikatawa. Duk abin da suke kullawa akan mijin da waccan, sai wacce din ta kwashe ta gaya masa, har ta fara neman sama da cewar ita dan Allah dan Annabi ta kashe aurenta zai aure ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita wannan mata auren take gaya wa mijin a WhatsApp. Duk wanda kake bibiyarsa, kake bin diddigin sa, wallahi tsanarka yake yi. Ko mun san da yake maka, fita kake daga cikin zuciyarsa. Mata ba sa son bin diddigi, ballantana maza. Babu wanda yake son a dinga bin diddiginsa, ana masa bincike, ana bibiyarsa. Ko mace ko namiji, babu wanda yake son bin diddigi. Duk yanda mijinki ya kai da ƙaunarki, in kina bin diddiginsa, wai kina yi dan kina kishinsa ko dan kina son sa, to tsanarki zai yi, fita zaki daga cikin zuciyarsa. Duk wanda kake bin sa, kake bin diddiginsa, kake bin sawayensa, kake kokawar sai ka gano wani sirrinsa wanda yake ɓoyewa, to wallahi tsanarka yake yi, ko babu riba al'amarin. Akwai wata baiwar Allah take ta bibiyar wayan mijinta, take ta fakon numfashinsa. Da ya zo ya shiga ban ɗaki ɗauko waya, har ta dinga bi a hankali har ta san password ɗinsa. Rannan sai aka yi sa'a ya fita, ya manta waya, sai ta ɗauka ta buɗe. Abin da ta gani a cikin wannan wayar ya ɗaga mata hankalinta. Ta shiga masifar da ta yi ladamar ganin abin da ta gani. Abin da yake ɓoye mata kar ta gani, ita kuma ta ga abin, sai ta ga cewar da kanta, ashe idan da mijina ya san wannan, kamata ya ce ma ya sake ni a kaina. Ashe a kanta ne ma abubuwan da yake ɓoyewar, ita kuma tana ganin su ta binciko me yake ɓoyewa. Ƙawarta, aminiyarta, mata aure wacce suke ƙulle ƙullen su tare, take gaya mata sirrin mijinta, take ziga ta kar ta bi mijin, kar ta kaza, kar ta kaza. To ita take bin mijin nata a WhatsApp, take gaya masa duk abin da suke tattaunawa, kuma duk sirrin mijin da abin da suke kullawa na cutarwa da za a yi masa na asiri da makirci. Ta ɗauko wani abin hotonsa ma ta tura mijin, gashi wancan abin da take maka, tana gaya masa mijin ma fata ƙaunarka, har magana so take yi mutu ci gado, duk ta gaya masa. Chatin ɗin da suka yi, gashi wallahi so nake yi mutu ma ni in ci gado, duk ta tura masa. Amma duk ya gani ya daure ya ci gaba da zama da ita. Kuma take gaya masa cewar ni wallahi da zaka saki wancan, wallahi wancan ba mutuniyar arziki bace ba, ga abin da take aikatawa kaza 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 kaza, ni wallahi ina son ka, ni mijina azabtar da ni yake yi, da zaka aure ni da ka ga yadda ake kula da miji.
Ana tauye haƙƙinka kaza, ana tauye haƙƙinka kaza, kuma duk abin da take faɗa gaskiya ne, hakan ake masa. Amma duk ya daure bai gaya matar ba ko bai sanja mata ba, amma ƙarshe ita ke bin diddigin sai ta ga me yake ɓoyewa a wayarsa. To da ƙarshe ta ga wannan ma abin kunyarsa ta dinga ji, tana jiran ta ga wani hukunci zai mata. Har mahaifiyarta abin da suka tattauna da waccan da suka je gidansu ta gaya mijin, amma a haka duk bai gaya mata ba, amma take bin diddiginsa. To zala wannan mai gari ya waya. Don haka mata, ku fita daga harkar wayan mazajen ku, kowa ya rayuwarsa. Tsakaninki da mijinki fatan alkhairi ne. Aure ma da zargi haramun ne. In ka kana bibiyar mutum kana zargin sa abu mara kyau kenan. Dan Allah mai wa juna adalci. In ko baki daddara baki ci gaba da gane gane, kya gano bala'in da yafi na wannan matar da ta gani. Ita gashi duk sirrinta da munafunce munafunce ta duk mijin ashe a tafin hannunsa take, a waya kuma yake, amma bai nuna mata ba, ya daure saboda shi namiji ne, bai sake ta ba ko bai komai ba, amma ita take ta ga me yake boyewa, me yake boyewa. In ma maganar mace ce, ina ruwanta? Ba kyau bin diddigin dan adam, haramun ne, Allah ya hana. Da Allah mata mu kiyaye. Mata, ku daina ɗaukar wayan mazajen ku. Haramun ne bincike a musulunci. Duk wadda take ɗaukar wayan mijinta, to haƙiƙa ta ɗauko wa kanta hanyar lalacewar aurenta da kanta. Kamar kin je kin sai tikitin mutuwar aurenki ne da kanki, ƴar uwa. Haramun ne bincike a musulunci. Aure kuma da zargi haramun ne. Ke kenan kina zargin mijinki da aikata wani abu wanda bai dace ba. Aure ai ɗan yarda ne, ɗan amana ne. Duk wanda take zargin mijinta akan wani abu take bibiyarsa, in ma akan mace ke bibiyarsa, ƴar uwa, ai ba haramci ba ne ba. Kar ki manta Allah ne ya bashi dama yayi biyu, uku, yayi huɗu. To in ma tunaninki yana kula wata ne, ai ba haramun ba ne, ke ce ya haramta a gare ki, tunda ke miji ɗaya zaki aura, amma shi yana da damar da zai yi har guda huɗu. Na me bin diddigin? Ƴar uwa, zo ki ji inda ake biyayya aure. Ki zo ki kallo gidan masu isa, gidan Sayyida Fadima Ummu Abiha Karima Mukarrama, ƴar gidan masu isa da girma, sallallahu alaihi wasallama, wacce ma'aiki yake cewa bid'at minni, tsoka ce a cikin jikina. Lokacin da za a kai ta gidan Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara yadda a gare shi, aka haɗa ta da silka ta ruwa da dutsen niƙa da gado, amma ake cewa gadon kamar za a ce karan gado kenan, ake cewa karan gado, da katifa, katifa wacce aka cusawa ganyen dabino, aka kai ta gidan Sayyidina Aliyu, sai kwalbar turare. To tun da aka kai Sayyida Fadima gidan Sayyidina Aliyu, aka kai ta cikin gidan, Allahu Akbar, ba abin da take sai ibada. Mata sun fi yawa a wuta. Abin da ya sa mata suka fi yawa a wuta, in ji manzon Allah, sakin zance gurin magana da butulcewa mazajensu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ke uwa, ƴar uwa, ki iya harshen ki, domin gashi nan shi ya jawo mata suka fi yawa a wuta. Namiji zai wa mace wahala, ya hidimta mata, ya mata wannan, ya mata wannan, ya mata wancan, zai yi hidima tsawon zamaninsa, amma rana ɗaya idan bai yi ba, ko kuma idan aka samu matsala, sai mace ta buɗe baki ta ce, "Me ka taɓe min?" Wata ma in fitsararriya ce ta ce, "Me ka taɓa tsina namun tun da nake da kai?" Wannan kalamin shine ya sanadiyyar mata suka fi yawa a wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ki yar uwa, duk ƙanƙantar abu, idan abu 10 kike so mijinki ya miki guda ɗaya, ki karɓa, ki gode, ki ce Allah ya amfana, Allah ya sanya alkhairi. Butulci ba naki ba ne ba, domin gudun faɗawa layin wa'yancan, Allah ya kiyashe mu. Amma fa dole sai mun gyara, sai mun zama masu godiya da yabawa ga Allah subhanahu wata'ala kuma ga mazajenmu. Mata sun fi yawa a wuta. Abin da ya sa mata suka fi yawa a wuta, in ji manzon Allah, sakin zance gurin magana da butulcewa mazajensu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ke ƴar uwa. Ƴar uwa, ki iya harshen ki. Domin gashi nan shi ya jawo mata suka fi yawa a wuta. Namiji zai wa mace wahala, ya hidimta mata, ya mata wannan, ya mata wannan, ya mata wancan. Zai yi hidima tsawon zamaninsa, amma rana ɗaya idan bai yi ba, ko kuma idan aka samu matsala, sai mace ta buɗe baki ta ce, "Me ka taɓe min?" Wata ma in fitsararriya ce ta ce, "Me ka taɓa tsinana min tun da nake da kai?" Wannan kalamin shi ne ya sanadiyyar mata suka fi yawa a wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ke ‘yar uwa, duk ƙanƙantar abu, idan abu 10 kike so mijinki ya miki guda ɗaya, ki karɓa, ki gode, ki ce Allah ya amfana, Allah ya sanya alkhairi. Butulci ba naki ba ne ba, domin gudun faɗawa layin wa'yancan, Allah ya kiyashe mu. Amma fa dole sai mun gyara, sai mun zama masu godiya da yabawa ga Allah subhanahu wata'ala kuma ga mazajenmu. Tunda aka kai Sayyida Fadima gidan Sayyidina Aliyu radiyallahu anha, ba abin da take sai ibada. Ita ce ɗebo ruwa, ita ce zuba ruwa, ita ce shara, ita ce ƙona sharar, ita ce niƙa. Sayyida Fadima sai da wuyanta ya suke saboda ɗaukar ruwa. Sai da hannunta ya zama yana ruwa, yana kanta saboda daka da surfe a gidan Sayyidina Aliyu. Saboda kun san shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama baya cin abinci sai wanda aka inganta. Manzo Allah baya cin abinci sai ingantacce wanda aka inganta shi. Idan alkama ce ko fulawa, abin kwaɓi ne, sai wanda aka kwaɓa shi ya biyu, ya bi jikinsa, ingantacce manzo Allah yake ci. Don haka sai da Fadima ta hori da yin abu ingantacce. Ta gidan Sayyidina Ali ba ta hutawa. Aiki, ta yi shara, ta ƙona sharar, ta ɗebo ruwa, ta yi daka, ta yi surfe, ta yi sussuka. Sai da faɗa ba abin da ba ta yi a ibadar aure. Kuma sai da ta kai ta kasa, Sayyidina Ali ya tausaya mata, ya ce mata ta gaya ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a cikin kuyangunsa, a cikin bayi, a bata guda ɗaya wacce ta aiki kafin ta warware. Ta ce to, ta je ta gaya manzo Allah, sai ta kasa. Sai ta dawo gida, sai ma'aiki ya biyo ta, sai yake cewa ya ga Fadima ta zo amma bata gaya masa ba. Sai Sayyidina Ali ya ce, "Ai da ma ni nace ta je ta same ka a cikin wannan kuyangun, ko za a bata guda ɗaya ta dinga taya ta aiki, domin aiki yayi mata yawa, kaza kaza, wanda zai dinga taimaka mata." Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "In za ku kwanta bacci, in kun zo kwanciya barci, ku yi subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, wala ilaha illa wallahu akbar 34, ya fi muku wannan baiwar da kuke cewa a baku."